Wannan bawan Allah yana tambaya bayan ya yi addu'a ta alkhairi, Allah saka da alkhairi, cewa shin mutum zai iya roƙon Allah a cikin sallah da harshensa na Hausa ko Fulatanci ko wani yare da sallar farilla lokacin da yake sujjada? An taɓa irin wannan tambaya, mun ba da amsa, mun yi bayanai da yawa da saɓanin malamai a kai. Magana ita ce akwai saɓanin malamai dangane da halaccin amfani da wani yare ba na Larabci ba a cikin sallah. Mun kawo maganganu da yawa na maganganun malamai a baya, amma za ka iya komawa cikin karatukan. A taƙaice dai wasu sun hana, wasu kuma sun yi tafsir, sun raba, sun yi bayani dalla-dalla, in a nafila ne kaza, in a farilla ne kaza. Wasu kuma sun ce ya halatta, wasu sun ce ya halatta. Me dalilin ku? Suka ce ba inda Annabi ya ce in mutum zai yi addu'a sai ya yi da Larabci. Duk wanda suka zo Annabi ya ce su yi sallah, ya ce su yi addu'a, bayan tahiyya su yi addu'a, sujada ma su yi addu'a, bai kayyade musu wani yare ba. Suka ce to amma duk addu'ar da aka ruwaito Annabi yana yin ta a sallah, to ka je ka haddace ta, ka yi ta da Larabci kamar yadda yake yin ta da Larabci. Addu'ar da kai kuma buƙatar ka ce taka, ba a riwaya ta zo ba, buƙatar ka ce, to za ka iya sa ta da yarenka ka roƙi Allah da ita. Wannan tafsir ɗin da wasu kai kenan. Akwai wasu maganganun wanda ba wannan ba. Wasu sun ce wanda bai iya ba, bai iya Larabci ba, ba za a haramta masa ya roƙi Allah ba, tunda bai iya Larabcin ba kuma ba zai iya haddacewa wanda aka ruwaito ba. Kuma ba a lazamta maka idan za ka yi addu'a sallah sai dole wanda aka ruwaito shine za ka yi ba. Akwai wanda aka ruwaito Annabi ya yi, akwai kuma buƙatu na mutum na yau da gobe zai iya samun shi. To sai wallahu ta'ala alam. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi a nan, Abdullahi Labaran EO, Allah ya mahaifiyarsa rasuwa. Muna buƙatar addu'a, Allah ya fi mata, Allah ya sa aljanna ce makomarta, Allah ya jikanta da rahama. Wannan ya ce akarmakallahu, don Allah a yi mana bayanin tsarin zuwa wannan karatu idan aka yi ruwan sama, saboda masu zuwa daga nesa. To idan dai ruwa ya rikide lokacin sallah, ana magariba ana ruwa, ko dab da magariba ana ta ruwa, to ai kaga mu ma ba ma iya fitowa sallah, sai dai ladanan mu su ce sallu fi rihalikum. To kaga ba za a yi karatu ba kenan, tunda ana magariban ana ruwa. Wannan kan ba sai an gaya ma ba, saboda su kansu 'yan unguwar ma ba iya fitowa suke ba. Wanda yake dab da masallaci yake sha'awar ya zo ya haɗa sallah shi yake zuwa. To amma dan an yi ruwa bayan la'asar ko an yi ruwa da la'asar ko irin wannan lokaci da ake yayyafi, tunda dai mutane suna zirga-zirgar su, to ai kaga wannan zirga-zirgar ba za ta hana a zo makaranta ba. To za mu yi karatu insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko hadiri ya ɗauro, baƙin hadiri mai tsanani wanda ana tabbacin ruwa zai sauka, to ba za mu yi karatu ba, kamar yadda yake shine dai ka'idoji a cikin dukkan majalisai. Amma dan an yi ruwa da la'asar, yanzu irin wannan lokaci kusan koyaushe ma ana ruwa, dan ɗan ruwan da ake ɗan yayyafi yayi ya ɗauke, yayi ya ɗauke, wannan ba zai hana mu yi karatu ba, saboda masallacinmu da yalwa da faɗi, kuma baya hana zirga-zirga. Akwai ruwan da yake hana zirga-zirga, duk ruwan da yake hana zirga-zirga ba za mu yi karatu ba in yanzu, wanda baya hana zirga-zirga kuma za mu yi karatu insha Allah.